Idan wannan murya ta kai wajen Kaduna kuma, ina kiran mutane don Allah a zauna lafiya, kwantar da hankali. A zauna lafiya, kwantar da hankali. Fitina ba ta da kyau. Idan mutum musulmi ne, ya kiyayi abin da zai ja masa la'ana tsakaninsa da annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alfitnatu na'imatun la'ana Allahu man aiqazaha. Fitina kullum tana bacci, duk wanda ya tashe ta Allah ya la'ance shi. Masu tada fitinan nan suna ɗauke da la'anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ba su daina ba. Saboda haka ya waje ba su daina tada fitina. Kuma mutum, addinin Islam addinin zaman lafiya ne, addinin Kirista addinin tausayi ne. To shi wanda ya saba wa, yana Kirista ya saba wa ka'idan Annabi Isa alaihi salam, kar ya tsammani Annabi Isa zai amfane shi, ba zai amfane shi da komai ba, tunda ya bar hanyarsa, tunda ya bar abin da ya gindaya. Addininsa addinin tausayi ne. Kiristan kirki ba zai tada hankali na kone-kone na kashe mutane ba. Kiristan kirki ba zai haka ba. Musulmin kirki ba zai tada hankali ba ya ta kone-kone yana tada hankalin mutane, bayan annabi mu ya ce duk wanda ya tada fitina bayan tana bacci Allah ya la'ance shi. Domin malamai su la'ance ka ma ai bala'i ne, balle annabi da kansa ya la'ance ka. A kiyaye. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Ina muku albishir kuma yan uwa na maulidin za a yi a Gombe kwanan nan insha Allah. Kuma wanda aka gaya musu, aka gaya muku mummunan labari cewa ko na mutu ne kuma ya ne, to ku yi haƙuri tukuna, za mu ci gaba da sallah da salatul fati tukuna insha Allah. An sallah da sayyidina Muhammad fati lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir laki laki hadi ila siratikal mustaqim ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim.
Amin.